Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 a wannan shekarar, saɓanin kashi 2.27 da aka samu a irin wannan lokaci a shekarar bara. Shugaban hukumar ƙididdiga ta Najeriya, Adeyemi Adediran, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, yana mai cewa noma da kasuwanci da ɓangaren masana'antu da kamfanonin sadarwa da kuma man fetur da iskar gas suka taimaka wajen samun wannan ci gaba. Koya masana ke kallon wannan sabon lamari daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da ƙangin talauci? Dr. Kasim Garba Kurfi ya mana tsokaci.
Wannan in ka diba ƙasa yake da abun da da muke na ɗaya, muna na sama da biliyan 450 lokacin da aka yi mana tun lokacin Goodluck wanda muke na ɗaya. Saboda karewa arzikin naira yanzu mun dawo mu ne na huɗu a Afirka. Wannan tabbas ba mu mamaki akan wannan, domin in ka diba kamfanin da suke ƙasar nan, ka ɗauki kamfanin da suke yin siminti, ka ɗauki kamfanin da suke abubuwa, dukkan arzikinsu ya ɗago, kuma za ga kasuwa hannun jari ta ɗaga. Amma dai mutane ba wannan suke amfani da shi ba, suna amfani da abin da yake aljihunsu. To saboda hauhawar farashi shi yasa ko da wannan ba za su gani ba, saboda mafi yawan kuɗinsu ba zai ishe su hidimar yau da kullum ba, ballantana a ce a an samu rara. Amma dai wani lissafin ba mu ja a kan shi, kuma muna ganin in an ci gaba haka, insha Allah muna ganin abubuwa za su gyara.
Dr. Kasim Garba Kurfi kenan. Jami'an tsaron DSS da kuma na rundunar sojojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da Reverend Father Alphonsus Afina, wanda mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da shi a ranar 1 ga wannan wata da muke ciki. A ranar Litinin ne dai jami'an tsaron na DSS tare da gudunmuwar sojoji ne suka kuɓutar da malamin addinin tare da wasu mata 10. Tuni dai babban limamin Katolika a birnin Maiduguri, John Bakeni, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Borno, ya yaba wa jami'an tsaron da suka samu wannan nasarar kuɓutar da mutane. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta samu nasarar ceto yara 12 daga cikin yara 13 da aka yi safararsu daga jihar zuwa jihar Anambra da ke kudancin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan makonni da dama na rudani da tashin hankali da iyayen yaran suka fada sakamakon ɓacewar yaran nasu a Yola da kuma kewaye. Ahmad Alhassan ya aiko mana da rahoto.
Wallahi hankali na a tashe yake, ba na iya komai idan ba kuka ba, ina ta tunanin.
Yadda 'yan uwa da dangi, musamman iyayen waɗannan yaran, suka samu kansu kenan bayan da suka kwashe tsawon lokaci suna sarai. Salamatu Zubairu cikin tashin hankali ta yi mana tsokaci.
Gaskiya ina cikin hali na tashin hankali, don kwana nake yi ba na bacci ba, abun da yake mini daɗi sai kuka.
Binciken 'yan sanda ya kai ga cafke wasu mata guda biyu da ake zargi da hannu a wannan safara, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatar.
Yayin gudanar da bincike akwai wata matan da ake tuhuma, wanda kuma da muka cika hannu da ita, sannan ta gaya mana ta saci yara ne 13, kuma duk yaran da ta ɗauka ta kai su ne jihar Anambra, a inda ta je ta sayar ma wasu mutane. Yawancin yaran ma ba cikin Anambra din ba, wasu suna ƙauyuka, wasu kuma an kai su Lagos, wasu an kai su Bayelsa, wasu an kai su Delta. Sannan cikin yara 13 mun samu yara 10 nan.
'Yan uwa da kuma masu fafutuka sun ce ba za su ƙyale wannan magana ba har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Za mu ci gaba da bibiya kamar yadda muka bibiya da farko, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da tsayawa kan bibiyan magana har sai an kai ƙarshen bayani ɗin in Allah yadda.
Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun satan yara zuwa kudancin Najeriya ba, sai dai abin da ba a sani ba shine matakan da hukumomi suke ɗauka na magance wannan matsala. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
Wata ƙungiyar masu rajin tabbatar da adalci da daidaito tsakanin al'umma da ake kira da Haminje a jamhuriyar Nijar ta buƙaci a shirya zanga-zangar lumana a ranar 27 ga wannan wata na Yuli da muke ciki don kira da a samar da shari'a ta gari da farfado da tsaro da kuma sakin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, wanda sojoji suka yi wa juyin mulki a shekarar 2023. Tsanga Chalimbo Shu'aibu, wani daga cikin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, ya mana tsokaci a kai.
Muna farin ciki ganin a Nijar an samu matasa masu kuzari a yau da suka iya fitowa su nuna ɗan yatsa ga wannan sojoji maras kan gado da kuma tilasta musu sakin zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wannan ba ɓoyayyen sirri ba ne, mutanen Nijar sun daɗe da suka fita daga rakiyar Cani, amma sai yau tura ta kai bango suka iya fitowa su nuna wa duniya sun gaji da zalunci da kama karya da rashin adalci da ake nan ana yi a Nijar. Abin alfahari, sun zaɓi hanyar zanga-zanga don ƙalubalantar rashin iya mulki na Cani da ya jefa Nijar a cikin da al'ummar ta ma cikin halin kuncin rayuwa, rugujewa tattalin arziki da rashin tsaro. Wannan kuma ina ganin zai bawa wanda suke tsoro su samu wani kuzarin fitowa su yi fito na fito da azzaluman wannan, saboda Hausawa sun ce ta inda aka hau tana ake sauka.
Wani magoyin bayan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad kenan. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Mali da sojojin haya na Rasha Wagner da haɗa kai wajen cin zarafi da azabtarwa da kuma kisan 'yan ƙabilar Fulani tun daga watan Janairu na wannan shekarar kawo yanzu. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ɗin dai ta ce sojojin na wannan cin zarafin ne a ƙarƙashin fakewa da aikin fatattakar 'yan ƙungiyar IS da Jini. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya amince da baiwa Morocco lamunin dala miliyan 116 don baiwa ƙasar damar bunƙasa sashenta na noma, musamman ga sashen noma da mata da matasa ke jagoranta. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Lamunin wanda ya haura euro miliyan 100, tun farko Maroko da kanta ta nemi karɓa, amma kuma aka ɗauki tsawon lokaci gabanin sahalewar bankin na AFDB a farkon makon nan. Maroko cikin kunshin buƙatar bashin da ta shigar gaban bankin na raya ƙasashen Afirka ta ce za ta yi amfani da kuɗaɗen ne wajen bunƙasa harkokin noma tare da yaƙar matsalolin ɗumamar yanayi. Shugaban ofishin AFDB a Maroko, Ashraf Tarsim, ya ce kaso mai yawa na lamunin zai fi karkata ga ƙarfafa matan da ke da sha'awar harkokin noma. Tarsim ya ce tun farko manufar lamunin bai wuce yaƙi da ƙarancin abinci ba da kuma bunƙasa shirin samar da abinci da ƙasar ke fafutuka tsawon shekaru. Cikin shekaru 50 da suka gabata, bankin na raya ƙasashen Afirka ya zuba kuɗin da suka kai euro biliyan 15 a ɓangarorin da suka shafi sufuri, makamashi, noma da kuma shugabanci a ƙasashen na Afirka.
Amurka ta sanar da ficewa daga hukumar kula da ilimi da kimiyya da kuma al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO a jiya Talata. A wahalin Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Ba wannan ne karon farko da Washington ke fita daga UNESCO ba, domin ko a shekarar 2018 sai da shugaba Donald Trump ya fitar da ƙasar daga cikinta kafin dawowarta a shekarar 2023 zamanin mulkin Joe Biden. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin cikin gidan Amurka Tammy Bruce ta ce zaman ƙasar cikin UNESCO baya cikin muradun su, tana mai cewa hukumar na nuna ƙiyayya ga Isra'ila tare da haifar da rarrabuwar kawuna. Tammy ta ce matakin UNESCO na amincewa da samar da ƙasar Falasɗinu na cike da kurakurai kuma ya ci karo da muradun Amurka, abin da ya haifar da furta kalaman rashin goyon bayan Isra'ila a cikin hukumar. Matakin ficewar da Amurka ta ɗauka zai fara aiki ne a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2026. UNESCO ta nuna rashin jin daɗinta da matakin da Trump ya ɗauka na ficewa daga cikinta. A cewar babbar daraktar hukumar Audrey Azoulay.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa sama da 1,000 a lokacin da suke ƙoƙarin amsan tallafin kayan abinci a Gaza, tun bayan da Amurka da Isra'ilan suka samar da gidauniyar raba agaji a yankin a ƙarshen watan Mayun wannan shekarar. A jiya Talata kaɗai sojojin Isra'ila sun kashe akalla Falasɗinawa 43, ciki har da masu neman agaji 10 a har-haren da suka kai yankin na Gaza. Taken labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Nasir Sani. Barka da wannan lokaci.
Barka da aiki.
Na.
To a shirin labarin wasannin dai, a ci gaba da gudanar da gasar kofin nahiyar Afirka ta mata a ƙasar Morocco. A fafatawar da aka yi a yammacin jiya tsakanin Banyana Banyana ta ƙasar Afirka ta Kudu da Super Falcons ta Najeriya, an tashi da ci 2-1, inda Super Falcons din ta samu nasarar zira kwallaye, wato kwallonta na nasara a mintuna na 94.
Na.
Wannan nasara ta ba wa Super Falcons ɗin damar wato zarcewa zuwa zagaye na ƙarshe, wato final kenan. Kafin karawar dai, masu sharhi kan harkokin wasanni sun bayyana cewa wasa ne mai zafi, duba da kowane ɓangare yana da zaratan 'yan wasa. Sai kuma karawar da aka yi a tsakanin Morocco da Ghana su ma a gasar ta kofin na nahiyar Afirka ta mata, inda suka ɓarje gumi har aka cike mintuna 90 suna kunnen doki, wato 1-1 kenan. Hakan da ya sanya sai da aka yi ƙarin lokaci na mintuna 15 har sau biyu, wadda kuma aka tashi dai a 1-1, wadda hakan ya kai ga bugun da kai sai mai tsaron gida na 'yan biyar biyar, inda Morocco ta yi nasara da ci 4-2 bayan an kammala wannan wato bugun da kai sai mai tsaron gidan. Idan muka leƙa kasuwar ciniki da musayar 'yan wasa kuma, har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ƙoƙarin cefano ɗan wasan tsakiya wanda zai maye gurbin Toni Kroos da Luka Modric. Ƙungiyar na fuskantar matsalar 'yan wasa na tsakiya ne, duba da cewa Bellingham zai yi jinyar wato har ta watanni 3 bayan an yi masa aiki a kafarsa. Sannan ana sa ran dai Bellingham ɗin zai dawo murzaleda a watan Oktoba, wato watan 10 kenan mai zuwa.
Kasan an riga an masa aikin a makon da ya gabata, to kafin ya gama murmurewa, dan ɗan wasan ya kwashe kusan kaka biyu kenan yana fama da wannan rauni, amma ko bai zauna a masa aikin ba sai a wannan karan.
Sai a wannan karan. To Allah ya sa an yi sa'a. To jerin 'yan wasan da ƙungiyar ke so ta ɗauko sun haɗa da Barella daga Inter Milan da Mac Allister daga Liverpool, sai kuma Enzo Fernandez daga Chelsea. Kuma dukkan 'yan wasan suna da gogewa wadda ake sa ran za su taimaka wa ƙungiyar wajen samun nasara. Sai dai zai yi wahala Liverpool ɗin ta ce fanarwa Real Madrid ɗan wasan ta, duba da muhimmancin da yake da shi ga ƙungiyar. Kazalika Chelsea ma kan ɗan wasanta Enzo Fernandez, sai dai kuma farashin kowanne ɗaya daga cikinsu, wato 'yan wasan, zai haura euro miliyan 100.
To Nasiru Sani, muna godiya. Ƙungiyar agaji ta ICRC ta bayyana cewa akwai yiwuwar fuskantar matsalar yunwa a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon tashin hankali da ya tilastawa manoma ƙauracewa gonakinsu. Ƙungiyar ta ce akalla mutane miliyan 3.700 ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci a yankin, kuma cikinsu har da wasu manoma da a baya ke ciyar da al'umma. Domin duba wannan rahoto, Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi Farfesa Abba Gambo, mai baiwa gwamnonin Najeriya 36 shawara kan harkar noma, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Abba Gambo, ya kake kallon wannan rahoto?
Bashir, abin da za ka duba, ka san shi yankin nan da ka faɗa wanda ke Bauchi, Borno, Yobe, Gombe, Adamawa, Taraba. Dama akwai matsaloli da yawa wannan yankin. Kasan irin abubuwan da aka shiga yau kusan shekara 13, kama a Borno kan har yanzu abun ma bai lafa sosai ba. Report ɗin har ga Allah ni bai bani mamaki ba. Dalili, yanzu haka akwai abubuwan da na gani a Maiduguri ɗinnan wanda zai baka tsoro.
Kamar mai kenan?
Kamar idan masu sayar da kayan gwari idan suka sayar da kankana, in yanke yanke dan idan ka zo idan ka saya, ba za a cire jan wurin ba a baka leda kai tafiyar ka. Za ka gansu da kwando sai su jefar da bawon ko? To wallahi wannan bawon kankana ɗin za ka ga mata suna zuwa kamar kusan maraice haka za su kwashe su.
A yi mai da shi?
Za su je su yayyanka, su wanke, su dafa, sai a ɗan sa ɗan gishiri da ɗan yaji, wallahi za a ba yara shi ne abincin dare. To kaga abu dai ya kai intaha. Sai a nan akwai yankin Gamboru Ngala ɗan nan kusa da can boda ɗinmu. Akwai kwanaki wanda aka ga wata mata ta je tana tonan ramin tururuwa, irin abin da muke ji a tatsuniya da ina ga aka ganta aka tambaye ta, amma dai shi lokacin shi gwamnan Borno Professor Zulum ya yi maza maza ya je ya taimaka musu da abubuwa da yawa. Amma batun yunwa kan tsakani ga Allah sai dai ya ƙara sananta, amma yunwa kan da akwai. Kuma ba ma arewa maso gabas ba, duk arewa ina ga ba inda ba yunwa yanzu, Bashari.
Ana iya cewa hukumomi sun san halin da ake ciki kuwa?
Eh, har ga Allah sun sani. Ka san report ɗin kamar ma za ka ce Chokotom yana magana akan Borno ne. Don yau kusan shekara 12 mutane ba sa su fata gonakinsu, yanzu ne dai shi Professor Zulum ɗin ya fara mayar da mutane, kuma ya buɗe kadada ba iyaka duka duk inda ya mayar da mutane sai ya buɗa musu gona. In bayan ya buɗa musu gona kuma yana ba su iri da taki kyauta. Na tuna wakacin noman rani ɗin nan, kamar akwai local government ɗin mu uku wanda ake noman rani da yawa, kamar Jere, Mafa da Konduga. Ya je ya samu manoma kusan 1,000, an ba su iri da taki da kuma wannan pumping machine ɗin nan na bayi. To kaga wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Amma yanzu matsalan da ake da shi ɗin, har ga Allah, yanzu idan ka je can arewacin Borno, a ce wajajen Kukawa, Damasak, ka je ta tafkin Shadi ɗin nan, har yanzu gaskiya akwai matsaloli da yawa, akwai issue na insecurity har yanzu. Sai kuma idan ka sauko ƙasa kaɗan, kama akwai Marte local government, Dikwa da sauransu, su ma dai ana dardar tsakani ga Allah. Wato abin ne dai bai gama lafawa ba, amma kuma shi gwamna din yana ta ƙoƙarinsa. Na ji kuma wannan zamanan ma har ya samu tractor 250 wanda zai taimaka ƙwarai da gaske ma mutanen da za su koma gona, kuma ya ce za a raba musu taki da iri shi ma kyauta.
Kamar me ya dace a yi cikin gaggawa domin ceto rayukan waɗannan mutane da aka ce suna fuskantar wannan matsala?
To na farin farko dai, Bashari, da a ce aka ce ma mutum yana cikin yunwa, ka dai san dole a yi tallafin abinci. In dai aka samu tsaro, shine babban tallafin da za su yi ma jama'a. In ka ba su taki da iri ɗin nan, in suka fita gona, komai kankanci abu da za a samu a kawo wani abu gida.
To Farfesa Abba Gambo, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Na gode, Bashari.